To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. An yankewa Lamine Diack, tsohon shugaban hukumar wasannin motsa jiki ta duniya, hukuncin ɗauri kan aikata laifin cin hanci da rashawa. A wani binciken da ta gudanar, BBC ta bankaɗo yadda ƙungiyoyin miyagu ke yaudarar masu ciranin da ke zaune a Masar waɗanda ke sayan musu da ƙodoji don samun kuɗi. A yankewa Lamine Diack, tsohon shugaban hukumar wasannin motsa jiki ta duniya kuma ɗan Senegal, hukuncin ɗaurin shekaru 4, biyu daga cikinsu na ya je ya gyara halinsa. To amma yana da 'yancin ɗaukaka ƙara. Wata kotu ce a Faransa ta sami Diack ɗin mai shekara 87 da laifin karɓar cin hanci don yin ruwa-ruwa game da 'yan wasan Rasha masu shan ƙwayoyin ƙara kuzari. An tuhume shi ne tare da wasu mutanen shida, ciki har da ɗansa Papa Massata Diack. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Lamine Diack ya faɗi ba nauyi, mutumin da ya suna a harkar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle har na kusan shekaru 20. Hukuncin na ranar Laraba da wata kotun Faransa ta zartar na zuwa ne bayan wasu jerin bincike da aka yi a kansa game da hannu a zarge-zargen yin katsalandan a gwaje-gwajen amfani da ƙwayoyi saboda na goro. Dan ƙasar Senegal ɗin ya soma samun matsala ne a lokacin da yake shugabancin hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya, inda wani bincike da kwamitin wasannin Olympics ya kwashe tsawon shekara guda cir yana yi, ya same shi da laifin karɓar cin hanci daga wani kamfanin tallata wasanni. Da farko dai kwamitin ya dakatar da shi daga mukaminsa a matsayin mamba, amma kuma washe gari sai ya ajiye aikinsa. A watan Nuwamba shekarar 2015 ne abubuwa suka lalace baki ɗaya, a lokacin da aka kama Diack da wasu jami'an hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsallen ta duniya a birnin Paris. Kuma tun daga wancan lokacin ne aka yi masa ɗaurin talala.
A yanzu abu kaɗan ne ya rage min. Na yi azumi 5 da kuma sallar Idi 5 ƙarƙashin ɗaurin talala.
A watan Janairun 2016 ne binciken wata hukumar da ke yaƙi da amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari ya same shi tsamo-tsamo a tsakiyar wata badakalar cin hanci da rashawa da ta haɗa da wasu 'yan wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasar Rasha. An dai yi zargin cewa Diack ya karɓi dala miliyan 1.5 na kuɗaɗen ƙasar Rasha domin sashen da ke yaƙi da shan ƙwayoyi masu ƙara kuzari na hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsallen ta duniya ya jinkirta laifukan da 'yan Rashin 23 suka aikata, waɗanda ke fuskantar zarge-zargen amfani da ƙwayoyi masu sa kuzarin, inda aka ba su damar shiga gasar Olympics ta 2012 a London da kuma gasar zakarin 'yan wasannin guje-guje da tsalle-tsallen na duniya da aka yi a birnin Moscow.
An faɗa mana cewa an ci amana, an yi almubazzarancin dala miliyan 15 ta hanyar bayar da kwangiloli, amma ba a samu waɗanda suka sa hannu kan bayar da kwangilar ba da laifi, ba a kuma samu waɗanda suka ci moriyar kwangilar ba da laifi.
Kotunan ƙasar Faransa dai sun yi watsi da wannan batu a yau. An yanke wa Diack hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari, sannan an ci shi tare dala 600,000. Tuni dai ya ɗaukaka ƙara.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma mu ga wasu labaran duniyar. Yawan mutanen da aka tabbatar sun kamu da corona a India ya zarta miliyan 5. A yanzu ita ce ta biyu a duniya bayan Amurka. To amma in ji gwamnatin Indiyar, babu mace-mace sosai kama a sauran ƙasashen da annobar ta yi wa illa. Kawo yanzu mutane 82,000 da ɗoriya ne corona ta hallaka a Indiyar. Ƙaramar Majalisar Dokokin Japan ta naɗa Yoshihide Suga a matsayin sabon firaministan ƙasar, inda zai maye gurbin Shinzo Abe. Mr. Suga, wanda tsohon sakataren gwamnati ne, ba shi da ƙwarewa a zo a gani a fagen diplomasiya. Ana jin zai bar rabin ministocin da ya gada bayan ya sha alwashin ci gaba da aƙidar Shinzo Abe a maimakon yin sauyi. Wani bincike na BBC ya gano yadda ƙungiyoyin miyagu ke ci da gwamman 'yanci rani waɗanda ke sayar da ƙodarsu don samun kuɗi. Galibi 'yanci rani da 'yan gudun hijirar Afirka ne ke sayar da wasu sassan jikin nasu don samun kuɗaɗen zuwa Turai daga ƙasar Masar. Wasunsu ma ba da son ransu ba ake cire musu ɓangarorin jikin. Wani shugaba a ƙungiyoyin miyagun ya gaya wa BBC cewa kusan rabin waɗanda ake cirewa ƙoda ba a biyan su.
Wasu hotunan da ke cikin wannan rahoton na Muhammad Annur Muhammad za su iya tada muku hankali.
Hiba ta amince ta sayar da ƙodarta bayan da masu safarar sassan jikin mutum suka yi mata alƙawarin kuɗi don aurenta.
I found myself in the room after the surgery.
Na tsinci kaina a wani ɗaki bayan an min tiyatar, na tashi ina ta kururuwa.
I woke up screaming. My wound was so big, I didn't know it would be on my back.
Raunin da aka yi min yana da girma, ban yi zaton shi a bayana ba, na ɗauka a cikina zan gani.
I thought it would be on my belly. I got so scared.
Na tsorata matuƙa, wannan bai dace ba, kun cuce ni.
I was screaming, "This is wrong. You cheated me."
Kamar Hibba, akan samu waɗanda cinikin sassan jiki ke shafa daga cikin 'yanci rani da 'yan gudun hijirar Masar miliyan 5. Ana bin su ne da wannan ta'ada saboda ba su da hali ko ikon yin aiki a ƙasar. An haramta sayar da sassan jiki a Masar tun 2010, to amma har yanzu ana gudanar da tiyatar cirewa a sayar ta bayan fage ba ta ƙa'ida ba, kuma ba tare da sanya idon ƙwararrun likitoci ko ma'aikatan lafiya ba.
It's a very, very risky business, and you really are gambling with your life.
Harka ce mai haɗarin gaske, kuma kana saka rayuwarka ne a cikin garari. Za ka iya mutuwa a cikin gajeren lokaci ko kuma za ka iya mutuwa shekaru da yawa daga bisani.
You could die in the short term, or you could die many years later. But the important thing is that that act of donation may have taken life years away from that individual.
To amma abu mafi muhimmanci shine irin wannan gudunmuwa za ta iya rage tsawon shekarun mutum.
Sin ƙwararre ne wajen haramtaccen cinikin ƙoda a Masar. Ya amince ya taimaka mana gano masu safarar sassan jiki a Alƙahira.
Kana buƙatar ɗauke wannan yanzu. Ɗauke wannan.
Daga ƙarshe dai Sin ya kai mu ga shugaban wata ƙungiya masu safara.
He's much more deeply involved than anyone we've talked to before.
Ya fi duk wani da muka yi magana da shi a baya hannu sosai a harkar.
We need to be careful.
Muna buƙatar yin hattara.
We don't know who he is and what he's capable of.
Ba mu san ko wane ne ba da kuma abin da zai iya yi.
Mai laifin ya shaida mana cewa ƙungiyarsa kaɗai na haɗa haramtaccen dashen ƙoda 20 zuwa 30 a cikin mako.
All nationalities
Duka 'yan ƙasashe na saye daga Alƙahira saboda akwai.
Akwai asibitoci da yawa da ke cikin harkar?
Eh, da yawa, na gwamnati da na kuɗi.
Ya gaya mana cewa ba a biyan yawancin waɗanda aka cire wa ƙodar.
Ina ba su kuɗinsu, wasu mutanen kan yarda a kan wani farashi, to amma ba sa biya.
Hakan na faruwa sosai?
Kusan kashi 40 cikin 100 na lamuran.
Abin da ya faru da Hibba kenan, ta so ta kai ƙara wajen 'yan sanda da aka ƙi biyanta. To amma da yake laifi ne ka sayar da ƙoda a Masar, to kenan ita ma ta karya doka.
I was going to the police station, but people told me that if I report them, the police may arrest me as well.
Na yi niyyar zuwa ofishin 'yan sanda amma sai mutane suka ce idan na kai ƙara wajen 'yan sanda ni ma za a kama ni.
I don't want them to have more victims.
Ba na son su ƙara samun waɗanda za su cuta. Na yi babban kuskure kuma ba na son wata yarinya ta aikata hakan.
I made this mistake and I don't want another girl to make it. So my advice to anybody who wants to donate, don't donate for money.
Shawarata ga duk wanda zai ba da ƙodar shi, ya yi domin Allah ba domin kuɗi ba.
A yanzu dai gwamnatin Masar ɗin ta ce ba za ta gurfanar da waɗanda aka zalunta ba, kuma ta ba su damar kai ƙara ba tare da wata fargaba ba ta layukanta na waya. Kuma gwamnatin ta ƙara tsaurara hukuncin masu laifin safarar zuwa ɗaurin rai da rai. Gwamnatin ta kuma ce ta kama wasu masu harkar kuma ta gano cewa asibitocin kuɗi ake yi amma ba na gwamnati ba.
To a ɓangaren wasanni kuma, FIFA ta ce akwai yiwuwa annobar corona za ta janyo wa ƙwallon ƙafa asarar dala biliyan 14, wato wajejen kashi 1 bisa uku na darajar wasan ƙwallon. A cewa wani babban jami'in FIFA, soke gasanni da rashin zuwa 'yan kallo filin wasa da rashin samun kuɗaɗen shiga daga gidajen talabijin masu watsa wasanni sun yi mummunan tasiri a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a faɗin duniya. To a ƙwallon ƙafa dai, Tottenham na shirin sake ɗauko Gareth Bale a matsayin aro daga Real Madrid. A 2013 ne ɗan wasan gaban na Wales ya koma Real Madrid daga Tottenham ɗin. A lokacin shine ɗan wasan da ya tsada a duniya, wato dala miliyan 100. Tun bayan cinikin, Gareth Bale ɗin ya ci ƙwallaye sama da 100 kuma ya ɗauki kofuna huɗu na Champions League. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.